أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan dare na ranar Talata, wanda ya daidai da 2 ga watan 11, miladiya na 2021, wanda wannan kaman za mu yi tsokaci ne, kuma abu ne da ba sabon ba da'ima. Mawƙif ɗina shine rashin yin ko oho da kula irin waɗansu ƙananan maganganu. To, amma tare da ilhah na ‘yan uwana da abokan tafiyana, na sallama akan in ɗan yi tsokaci kaɗan akan wani karatu da ya gabata, wanda kuma shi wannan karatun ci gaba ne. Tun kaman shekara 3 baya na soma shi, kuma ya soma ne a tamkar wata muhawara a cikin wata majmu'a mai sunan Tijjaniya ko Shi'a ko Izala. To sai ya zama cewa a wannan karatun waɗanda suka saurare sa sun san nasa waƙafi ne a kansa, ba wai na ƙare shi ba. Kamar yadda na faɗa, ina da waɗansu sashen masadirai da nake nema. To, a shekaran bana da inayan Allah a wannan wata mun ƙara zuwa gaba, inda muka sake ƙara waɗansu bayanai waɗanda ba mu yi ba a baya akan mawƙif ɗinmu na cewa Imamu Jafaru Sadiq salamullahi alaihi baya da nasaba da Abubakar. Izan abubuwan da ake faɗa na nasabansa ta wajen mahaifiyarsa Fatima da ake ma alkunya da Ummu Farwa, ba su da alaƙa. To sai aka ce mini wasu suna magana akan cewa na saba ma haɗi na Shiraziya, bal na saba ma Yasir Habib. To wannan abin sai ni ga ba abin kulawa ba ne. Ban karanci rubutun ba, don gaskiyar magana ba ni da lokacin da nake badawa ga ire-iren wa'annan ababuwa ɗin. Alhamdulillah, ina ma Allah godiya da Allah ya sa ni babu wanda nake kwana da ɓacin rai, in ji ina cikin damuwa da shi ko ina da wani hikidi da shi. In akwai shi to Abubakar da Umar ne. Amma saɓani na da kai, in a midiya ka faɗa zan je a midiya in faɗa, in na ji ban iya ƙyale ka. In a wurin zama ne, in ka min na ji ban iya ƙyale ka, zan mai da martani a wuce wurin. Amma zuciyata ba ta ɗaukan hikidi da gaba da wannan da wancan, la, ba ta yalwanta ga haka nan.
Ajal, tana ɗauke da wula'a da ƙauna ga masoya ahlul baitin nubuwa, tana ɗauke da ƙiyayya da gaba ga da maƙiya ahlul baiti waɗanda su ba sa saci. To, amma da yawa akwai waɗanda muna hana su bacci. Suna ji mun yi tsaye akan hanyansu, mu barazana ne ga maslahansu ta duniya ba ta lafira ba. Idan ka ji wani yana ɗan kwanne ɗan kwanne ɗan kwanne, to ya fahimci cewa ina wargaza wata mas'alan shi ta duniya ba ta lahira ba. Wanda yake da hadafi ga a lahira, wanda manufansa Allah ne, baya jin ɗan kwanne ya takura masa, a kuma baya jin ɗan kwanne abokin faɗansa ne. Amma duk mai hadafi ko kuma duk wanda ke karɓan albashi, wanda yake ganin cewa in ba ya yi wani ɗan kazar-kazar ba za a ce albashi kawai ke ɗauka ba aikin da yake yi, to dole ne ya ɗan ɗauko wani gajeren alƙalaminsa ya dira akan wannan miskinin ɗan kwanne. To ala ayyi halin, yana da kyau mu raba ma al'umma ɗin na mutanen aiki, kuma muna ma Allah godiya da Allah ya sa muka zama sautin mu yana hana su bacci, kuma muna ma Allah godiya da ya ba mu lafiya daga sautin su da alƙalamin su. Ba ma jin sautin su, ba ma jin alƙalamin su. Daga cikin abubuwan da suka iso wanda ni wannan gare ni su gura ne, rami ɗina da jahilci da abin da ya kamata da wannan, ni da ma na fi kowa sani a ni jahili ne. Duk ranan Allah ina da tsari na littafan da nake karantawa, kuma duk sanda ni ɗau wani littafi, idan na karanta feji na ɗaya na ga cewa na san me ke ciki, to da inayan Allah feji na biyu ina tarar da abin da ban sani ba. To ni da a haka da koyaushe nake ta gano abin da ban sani ba, ai kaga bai kamata in ce ni ba jahili ba ne. Duran da na ji cewa ni ba jahili ba ne, to shikenan na kai ƙarshen karatu. Amma matuƙan ina karatu, to kenan ni jahili ne, domin wanda duk yake malami ya to ya ƙure kenan, ya zan bai ba abin da shi ke nake buƙatar sani. Amma in dai har kana jin kana da buƙatan ka ƙara ilimi da abin da ya kamata, to kai jahili ne. Saboda haka wannan baya waɗannan abubuwan ni guna su gura ne. Bilhassal ba na jin daɗi in ka yi idira na da malanta, dan ni ba malamin ba ne. Haka ba na jin haushi in ka aibanta da jahilci, domin ina na ta neman ilimin, ni ba malami ba ne. In ka ce min jahili ne, ina iya karɓan haka, kuma ba zan tsaya in yi faɗa ba da mutum kama da haka nan. Zan ba da misali, kamar a samu wani ɗan kasuwa ne yalla yana da shagonsa a kantin Kwari, sai ya haɗu da Aliko Dangote, ya ce mu Aliko Dangote matsiyacin banza. Ba na tsammanin Aliko Dangote zai tsaya ya faɗa da irin wannan ɗan kasuwa mai shago a kantin Kwari, sai ya ce me ke faruwa Alhaji? Ya ce wannan mutumin ya ce mini matsiyacin banza. Ala ayyi halin, akwai mutanen da ba su san kadari da gwargwadon kansu ba. To so da yawa irin waɗannan mutane a hankulansu irin na 'yan yara ne, a zukatansu cike yake da hikidi da keta da gaba da hasada. Baka iya maganin masu irin wannan halaye. Akwai wani ruwaya wanda ya zo a cikin Kafi a Sharif na Sultanul Muhaddisin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi. Ruwayan daga Ali bin Ibrahim, daga Muhammad bin Isa, daga Yunus, daga Safawanul Jamal. Qala Safawanul Jamal yace qala Abu Abdullah alaihi salam. Abu Abdullah alaihi salam yace innamal mu'min alladhi idha ghadiba lam yakhrijhu ghadabahu min alhaq wa idha radiya lam yadkhilhu ridahu fil batil wa idha qadara lam ya'khudh akasara mimma lahu. A cikin wannan riwaya da wadda ta zo daga Safawanul Jamal ridwanullahi alaihi, Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana faɗa muna sifan mumini da halayen mumini.
Imam ya ce innamal mu'min, a taƙaice mumini wanda an mumini, man allazi iza ghadiba, shine wannan wanda in yayi fushi, lam yakhrijuhu ghadbahu min alhaq, to hushinsa bai sa ya fita daga gaskiya. Wa iza radiya, in kuma ya yarda, ya karɓa, ya yarda da wani abu, yardarsa da abin, lam yadkhulhu ridahu fil batil, dan ya yarda da wannan abin bai sa wai ya shiga barnat, dan ya yarda da wayannan al'umma ko wayannan mutane su zo da barna ya karɓa. A'a, shi mumini in yayi fushi bai fita, fushinsa bai fice daga gaskiya, yana tsayawa a cikin gaskiya ko yayi fushi. Sannan kuma in ya yarda da abu, yardarsa da wannan abin baya sa ya karɓi barna a cikin wannan abin din. Wa iza qadara, mumini in ya samu iko ya zama ya ƙarfafa akan wani abu, to lam ya'khudh aksar mimma lahu, ai ma'ana an zalunce sa kuma ya samu iko akan wanda ya mai zalunci, to bai karɓan abin da ya fi yawa daga abin da a haƙƙinsa, yakan irki iya haƙƙinsa ne ya bari, ba yana iya ƙwace ya gaba ɗaya, amma ba zai yi ba. To irin wannan a shine mumini, amma ba mumini ba ne wanda yake muminun rida kafirul ghadab, wanda shi in ya yarda da abu to shikenan duk kuskure da barnar da a cikin wannan abin karɓaɓɓa ce a kansa, kuma ya shirye ya gyara ta. Sannan idan ya yi fushi da abu, duk kyawun wannan abin kuma shikenan zai zama wa abin faɗansa abin gabansa. Allah yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada tsana da kyama ga wasu mutane ya ɗauke ku ku zama ba za ku musu, ku zama ba za ku yi adalci a kansu ba. A ku yi adalci ga wanda kake so da wanda baka so. Yin adalci shine mafi kusa ga tsoron Allah. Al'amarin da muke gani game da 'yan uwanmu yana ba mu, na shigo Hausan su Sheikh Royal, game da 'yan uwanmu yana ba mu, yana da firgici, yana da ban tsoro. Mu ɗau misali, ina gaba da Abubakar da Umar, ina fallasan Abubakar da Umar akan sun zalunci haƙƙin Fatima Zahara salamullahi alaiha. Amma wasu na ganin mu a karkace, batartu, fitinannu, mun ƙi bari duniya ta zauna lafiya. Amma ire-iren wasu mutane sai ka gansu in aka suka samu matsala da wasu akan wani guntun wuri ko wata 'yar gina, za su kira irin waɗannan mutane khawarij, duk da sun san waɗannan 'yan shi'a ne a jiya, amma za su kira su khawarij, ba kunya ba tsoron Allah. Za su kira irin waɗannan mutanen da me? Su kira su da suna a iyan Hindu, duk da sun san 'yan shi'an Ali ne, saboda wani ɗan saɓani na wani 'yar guntuwan gini misali, wadda wannan 'yar guntuwar ginar bata kai daidai da ƙusa ƙyauren Fadak na Fatima Zahra ba. Ka kalla, in na zagi wanda ya ƙwace ma Fatima Fadak, ni ɗan London ne, ɗan fitina, basalafi, bawahabi, ɗan ta'adda. Amma wanda ya ƙwace musu wani ɗan guntun hili ko wata ‘yar gina, ɗan gasabu ne, khawarij ne, ɗan Hindu ne, da dai alƙab da yawa, tubarakallah, masha Allah. Duk da irin wayannan mutane ɗarkakakku ne waɗanda su ba sa zagi, su muminai ne, ba sa zagi, suna da kyawawan akhlaq, ba sa zagi. Amma kuma a lokaci ɗaya in ka taɓa su wa, to ta zaga ja ruwan nau'i nau'in zagi. Eh, kai ne ɗan London, a kira ka basalami, a kira ka hawarij, komai ma za a iya faɗa maka. To ala ayyi halin, irin wayannan mutanen da yardarsu take sa su karɓi ɓanna kowane maɓarnaci, kuma in suka yi fushi sukan ƙetare, fushinsu na sa su ƙetare iyaka daga gaskiya. Bari in ɗan ƙara ba da wani misali. A kwana-kwanan na a wannan wata ɗin na yi karatu akan Farhatu Zahara.
A karatun da na yi na Farhatu Zahara ya motsatsar da wa'insu muminai wa'inda suka ɗabbaka wannan idin a keɓe. Amma wa'insu suka ga wannan fursa ce zahabiyya, duk da misali waɗanda abin ya shafa sun yi azarbaɓin hidda takarda na korewa ko barrantar da kai daga wannan idin ko kuma daga wannan hafala ɗin. To amma wasu suke amfani da ita akan matsayin fursa zahabiyya wanda za su ɗamfara tuhuma ga maƙiya. Ala ayyi halin, mumini yana tsayawa a bisa gaskiya ne. In ya soka, son da yi maka bai sawar wannan son in ka zo da ɓarna ya karɓi ɓarnarka. In ya ƙi ka, baya sa wa dan ƙiyayyarsa da gabarsa da kai ya faɗa ma abin da ba haka kake ba. Kuma muna ma Allah godiya da Allah ya sa waɗanda ke ƙin mu, masu yi muna ƙarya, masu yi muna ƙazafi laila nahara, a Allah ya samu muka iya dabɗiɗin kawukanmu da zukatanmu, ba ma iya musu ƙarya da suke muna ƙarya. In suka muna ƙarya, mu muna faɗi gaskiya a kansu, ko ƴar ƙanƙanuwa ce mu ta ishe mu. Ba mu da buƙatar sai mun tula mun ɗebo ƙarya, mun zo da gaskiya guda, mu zo da ƙarya 17 ko 87 ko sit. An gane ai, dan abin ya ɗanyi abki a gane cewa mun yi ƙoƙari ba mun zo da masalim ɗin maƙiyanmu. A'a, ba ma buƙata. Gaskiyar nan in daidai da nauyinta garam ɗaya ne akan wanda ke jan mu ko yake shiga harkar mu, ya ishe mu. Kuma iya nan za mu tsaya. Allah, kada ka sa mu zama waɗanda ke tsallake iyaka don ga masu ƙin mu, mu faɗi ƙarya a kansu. Za mu tsaya a bisa iyaka na gaskiya. Sai dai ka ƙi mu don mun ƙi bin ra'ayinka, ko mun ƙi ra'ayin ƙungiyanka, ko mun ƙi ra'ayin marja'inka, amma kai kana da siƙa da cewa a zuciyanka muna tare da gaskiyar. To, sai ya zama cewa irin wa'annan waɗanda da'iman misali suna iya kare haƙƙinsu da duk ƙarfin da an ka ba su, amma kuma suna saku-saku da haƙƙin Zahara salamullahi alaiha. Waɗanda suke misali suka yi gasab ɗin hilafa ilahiyya, waɗanda suka yi gasab ɗin, mizani cewa gonan Fadak ta Fadima Zahara salamullahi alaiha, waɗanda suka yi gasab ɗin gadon Fadima Zahara salamullahi alaiha, ƙiyayyen mu da su mu 'yan London ne, 'yan kwangila, umala ɗin Ingila, bal ko yalla gaba in Allah ya samu ci gaba mu zama na Isra'ila. Mumkin akan hanyar dai shirye muke. Radda aka ga London ɗin ta yi kaɗan, to a ƙara da mu a Isra'ila. Ita ma an samu wata ƙasa da tafi Isra'ila zama sharri, akan hanyar ina nan shirye. Wallahi in dai ina da rayuwa, da yadda Allah sai a han ƙasa an turbuɗe ni akan wannan ra'ayin. Ba na bari, ba na ja da baya. Aka zari tafi. Saboda haka ya rage ga sauran waɗanda ke ganin cewa wala Allah guntun alƙalmansu ko kuma maganganunsu da surutansu suna iya sa ɗan kwanne ya canza. Ba na tsammanin za su iya nasara akan wannan. To, ba su yarda da naƙadin waɗanda suka yi gasabul ila gasab na haƙiƙa na muqam na me yake da suna na khilafa ilahiyya ba, kuma ba su yarda da ayi naƙadin ƴan gasab ɗin da suka yi gasabin mi, waɗanda suka yi gasab ɗin gonan Fadima Zahara ba, ko suka yi gasab ɗin gadon Fadima Zahara. In kai naƙadin Abubakar da Umar, kai ka zama ɗan London. Amma su suna da wani abu suke la'akari da shi, misali gunsu shi gasabi ne, amma shi wannan haƙƙi ne nasu da kamata su bibi shi. Ala ayyi halin, da dai a ce wani matsala ne da ni ban san kanta ba, ba ina goyon bayan wannan ko wannan ba ne, la la la, ina faɗin ra'ayina ne akan wannan bayani yau da nake yi. Da dai a ce su tsaya a hudud ɗin adalci a san da suke rubuta ko suke faɗa, domin duk abin da muka furta ko muka rubuta Allah zai tambaye mu, mu san da haka ko ba mu sani ba. Ya rage wajenka, ina kana kin wane ka faɗi duk abin da ka ga dama a kansa. Bai da iko a kanka, amma akwai mai iko a kanka wanda shi zai kama ka da laifi, shi baya zalunci.
Kuma baya son rai. To, maganganun da misali yan uwana suka nemi in yi magana a kai, cewa ni jahili, cewa da aka yi jahili, na faɗa muku wannan sugura ce fa, ni wannan baya damuna. Na saba ma Yasir Habib hafizahullah akan mas'ala ɗin, akan mas'ala ta Ummu Farwa ba ta da nasaba ko ba jikanya ce, ba ta biyo a tsatso na ko ba ta da alaƙa da Abubakar. Da haka Sheikh Yasir Habib ya yadda da haka. Na farko abin da zani faɗi muku, ni ba ina bin Sheikh Yasir Habib ba ne. Yasir Habib da'i ne da yake da ra'ayoyinsa, haka ni ma iya nawa ƙadari da gwargwado, ni ma da'i ne da ina da ra'ayoyina. Na'am, muna da mushtarikat da Yasir Habib. Wannan ba ina barra, la la la, ni ban barra da Yasir Habib abadan. Dan aikin mu wurare da yawa sun yi suna gwabuwa da juna. Muna da mushtarikat. Masalan muna da mushtarikat ne da Sheikh Yasir Habib a wajen marja'iyya. Shi ba marja'i bane, ba kuma wakilin marja'i bane, bai wakiltar marja'iyya din mu. Zaman kansa yake. Yana da nashi tiyar ɗinsa na Khuddamul Mahdi da suke tafiyar da ayyukansu, amma ba ƙarƙashin marja'iyyar mu suke ba, amma suna bin marja'iyyar mu yadda ni ma ina bin wannan marja'iyya al-mubaraka ta Sayyid Sadiq Shirazi, a'la Allahu maqamahu. Kaga anan muna da mushtarikat ni da shi. Muna da mushtarikat ni da Yasir Habib a wajen walakanta Abubakar da Umar. Irin yadda yake walakanta Abubakar da Umar, ni ma ina yi, amma ba shi nake bi ba akan abin da nake yi, ba shi nake bi ba. Ina ginuwa ne da doron fatawan marja'ina, ba ina ginuwa da me Yasir Habib yake yi ba ne. Wannan shine abin da ya kamata mutane da yawa su fahimta. Kaga ina da mushtarikat a nan. Muna da mushtarikat a wasu fagage waɗanda kuma marja'iyyar mu ce ta kai mu a nan. Masalan irin yadda muke yin tutsu da duk wata fatawa da ke cewa a bar taɓa rumus. Kowa ya faɗa, mai farin rawani ne ko baki ba bai dame mu ba, ba ma karɓa. Muna da mushtarikat da shi a nan wajen jur'a, wajen faɗa ma gaskiya, ko ka yadda ko ta ma daɗi ko ka ta ma daɗi. Nan ina da mushtarika, muna da mushtarikat mu ne da Sheikh Yasir Habib. Amma shi Yasir Habib ba wai ina bin shigansa ne inda ya ɗaga kafa bayan aza, kalla, ba haka bane. Saboda haka shi Yasir Habib duk da yana biyayya ko yana bin marja'iyyan Sadiq Shirazi, yana da wuraren da ya saba da Sayyid Sadiq Shirazi. Akwai wasu aje na aqida da ya saba da shi, akwai wasu mawaƙif waɗanda ya saba da shi, ko yana da wasu mawaƙif waɗanda waɗannan mawaƙif din ba ra'ayoyin Sayyid Sadiq Shirazi bane. Domin marja'iyya ba ta haɗe komi ba ne. Masala marja'i ana taƙalidi da marja'i ne akan aƙida, akwai abubuwan da maganganu ne na aƙida, ba dole ba ne wayannan wurare magana ne marja'iyya. To bale mawaƙif irin na tarihi ko mawaƙif irin na naƙadin mazaje rijal, ba dole ya zama marja'iyya na dakal a cikin irin wayannan abubuwa ba. Tana iya yiwuwa a yi muwafaƙa aikatari ai sa'a ya zan tana da ra'ayi a kai, tana da ra'ayi a kai. Amma ba shi wannan ba shi ne ake kira fatawa ba, ba shi ake kira fatawa ba. To ala ayi halin ni bana barra daga wani dan duk iyakin da ake masa, amma dai ba shi nake bi ba. Kuma muna da mushtarikati da shi, kuma ina mai fatan alkhairi, ina kallon sa mujahid mai fada da barna, haka nake kallon sa. To saboda haka cewa Sheikh Yasir Habib hafizahullah yana da mawqif da cewa Ummu Farwa ko Jafar Sadiq alayhi salam yana da alaka da me yake da suna da Imamu Jafar Sadiq alaihi salam, wannan wani mawqif ne da na san da wannan. Ba nan kaɗai ba ma, yalla masu irin wannan magana ba su san cewa akwai wani Littafi wanda ake kira Muntakhab, al-Muntakhab min Siratil Ma'sumin. Wannan littafi Al-Muntakhab min Siratil Ma'sumin wanda a Sheikh Fadil Furati ya wallafa, wanda ya yi taƙadimin wannan littafi shine Sayyidul Maraji, ina nufin Sayyid Sadiq Shirazi a'lallahu maqamahu, shi ya taƙadimin littafin. A wannan littafi da yake magana akan rayuwa, tarihin Ja'far Sadiq alaihi salam, ya yi taɗarruka akan wannan mas'ala ɗin dangana Ummu Farwa da gidana ko nasaba da Abubakar ɗan Kuhafa la'natullahi alaihi. Taƙadimin da ya masa, ina ga ya fi zama hujja inda shi irin waɗannan mutanen suna su kafa hujja ne a kaina, ya fi zama hujjar je Yasir Habibu ya yadda da haka. Na san Yasir yadda da haka, dan ai ba ku san shi ba ku. Abinda ku aka faɗa muku ne a kai ne yayi kuka faɗa ku a ku ne a ku abinda aka karara mai yake kararawa, kuma kuna fushi da fushin wasu ne, ba kuna ɗora komi a bisa mizani na gaskiya ba, na bincike na ilimi, na amana ta ilimi, na abin da za ku faɗa ya zan kun faɗa mutane gaskiya ba ƙarya ba. Ba ku da buƙatan wannan. Kawai in wani da kuke so ya zage wanda ba ku so shikenan, ba ku tsaya ku duba wake da gaskiya, wanda kuke so ko wanda ba ku so din. A'a, shi mizanin gaskiya a cikin ko waye kuke so. To in yayi gabas gaskiya ta yi yamma, to shi da gaskiya. Saboda haka ba ku san shi ba illa akan abin da maƙiyansa suka faɗa a kansa. Ba ina difa'i kansa ba, ya iya kare kansa. Ina faɗi muku mawqif ɗina ne da ra'ayina ne. Yawa. To saboda haka sai zama cewa ashe har a irin wayannan wurare, a irin wuri kama da haka, sai da Sadiq Shirazi a takadimin wannan littafi, wanda mai wannan littafi ya rubuta haka, bai yi raddi a kai ba. Amma nan shi ke nuna cewa dole wanda yake biyayya da shi sai ya karɓi wannan. A risala amaliyansa ya buɗe ta da ilahiyat, bayansa ya zo da tarihi na ma'asumai, ya kuma faɗi Ummu Farwa a matsayin kawai wadda ake ya zo da sunan mahaifiyar Jafar Sadiq alaihi salam da cewa sunan da Fadima, ana mata kinaya da wa da Ummu Farwa. Bakin iya haka ya tsaya. To ko da Yasir Habibi ya saba ma wannan mawqif, ni ba ina bi ne ba ne. Yana iya zaina da ra'ayi in zaina da ra'ayi, dan ba ina bin sa ba ne. Misali, a baya mun yi wani karatu wanda muka yi ce ma Izalatul Awham, kawar da rudu akan cewa Zainab da Ummu Kulsum ƴaƴan manzan Allah ne. Inda za ku yi la'akari, jigon wanda muka ɗora jaramuz ɗinmu a kansa shine Ayatollah Sayyid Ja'far Al-Amili, wanda har ya rubuta littafi a kai. Ba ni da ra'ayi da haka, amma a nan wajen mas'ala ta Ja'far Sadiq alaihi salam bai da alaƙa da Abubakar, ina da ra'ayi da shi. Ya tafi akan irin wannan ra'ayi can wajen cewa Zainab da Ummu Kulsum ba ɗayan annabi ba ne, ban tare da shi. Amma irin nan ina tare da shi. Malami na Ayatollah Sheikh Najahu Ta'i yana da ra'ayi na kore Zainab da Ummu Kulsum, amma alaƙa na da jin ɗaukan kaina da nake almajiri gare sa baya bai sa ni karɓi wannan ra'ayin nashi ba. Yana da ra'ayi akan Shafi'i, wanda yana ganin shi Ayatollah Najahu Ta'i yana ganin Shafi'i yana da Shafi'i muwalin ne, yana daga cikin masu wulaya ga Imam Ali alayhi salam. Ni ina gani na nasibi ne, ni kuma ba na ganin Shafi'i ya tsallake sikire ne, amma shi haka yake ganin sa.
Sha'ani ne irin na tarihi, ba mas'ala ba ne na taƙalidi na ka bi marja'iya ko baka bi marja'iya ba. Duk da dai mutane na son yawan dangana mutane da jahilci, to amma mas'ala irin wannan ba mas'ala ba ce ta taƙalidi. Yawa, akwai abubuwa da yawa wayanda zaka ga cewa ana sabawa a kansu. To daga cikin irin wayannan abubuwa akwai irin tarihi, shi yafi komi zauwa da irin wayannan abubuwa. Sannan misali a karatun da duk muka yi, mun ba da bayani akan wani littafi da ake kira Ahbaru Duwal wa Asarul Awwal, wanda wannan littafi bana da shi. Na sani sadda ni fara magana a kansa, rashin wannan littafi ya tsaye da karatun, har sai da na nema ga Sheikh Suleiman, ba wannan na Nijar ba, Sheikh Suleiman ɗan Funtuwa ne, yana Mashhad. Shi nan nema gare sa ya nemo min wannan littafin, kuma shi ya samo muna wannan littafi a wata maktaba, in ban yi kuskure ko maktaba da ta ko'i a Mashhad, in ban yi kuskure ba. Ya samu wannan littafi mai suna Ahbarud Duwal wa Asarul Awwal. Kuma abun shawa yake ce min da ya buɗe littafin, yana nan raye, yana a Mashhad, ya ce ya samu an ja ma wurin layi cewa mahaifiyan Jafaru Sadiq salamu alaihi ita ce Ummu Farwa bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Sumra. Tarihi ne. In kai ka gano ɗan Abubakar ne, mu ko mun ga ɗan Abu Samra ne, me na jahilci a cikin irin haka? Me maganan jahilci da landananci da abun da ya kama da wannan? Me? Izan ana iya samun saɓani a mawƙif da kowane ma mutum a duniya. Sai zama cewa mai wannan littafi ya faɗi haka. Sannan misali Ayatullahi Najahu Ta'i ya wallafa littafi sukutun mai suna Intisabu Sadiq li Abubakar Kizbatiman, dangana Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam ga Abubakar ƙaryar waye, ya yi bahasi a kansa. A wannan littafi mai suna Ja'far bin Muhammad As-Sadiq, rayuwansa, a aifuwansa da rayuwansa da wafatinsa, mawallafiyar wannan littafi ita ce Hajiya Fatima Aliyu Ja'far, ita rubuta littafin. A cikin wannan littafi ina ji a wajajen shafi na 100 daidai insha Allah, a wajajen shafi na 100 ta zo da wannan mas'ala ta nasaban Abubakar, inda a nan ma ta koma ta kawo ra'ayin Sayyid Murtada Al-Amili, wanda shi yana ma magana da aka tambaye shi akan wani ɗan Shi'a da ya faɗi haka akan mimbari wajen sallan Juma'a, ya ce in yana yi ne dai ya tabbatar da cewa Abubakar yana da nasaba, ko Jafar Sadiq alaihi salam yana da nasaba da Abubakar, to wannan ahli sunna ne. To ban sani ba a bisa mizani na ma'auni, in na tafi akan wannan matafan da ba ina da magabata akan ta, ba ra'ayina ba ne ni karan kaina, ko da na saba ma wanda suka kira Yasir Habib, wanda ba su gane ba, Yasir Habib mawaƙif ɗinsa ba su ne mawaƙif ɗin Shiraziya ba. Ku dawo ku nemi mawaƙif ɗin Shiraziya a gun marja'in na abin da ya faɗa, ku daina ɗora mai abin da Yasir Habib yake yi. Akwai mawaƙif da yawa da ya saba da shi da Sayyidul Maraji. Rugumi ɗin yana biyayya gare shi, shi yana marja'in shi ne, amma ya saba da shi a wurare da yawan gaske. Ya saba da shi, bismillah. Ya saba da shi a wurare da yawan gaske. Saboda haka ashe akwai littattafanin da suka faɗi haka, ba ni ne ni fara faɗa ba. Akwai malaman da suka faɗi haka, ba ni ne ni fara faɗa ba. To saboda haka a gurguje, abubuwa da suke nuna mutum ya saba mahaɗi, masalan wannan da nake intima'i da shi na Shiraziya, ba shine irin wannan mas'ala ta tarihi ba. A'a, ta wannan mas'ala ce ta tarihi wadda Irin wanda zai faɗi kowa irin haka ba iya samo ra'ayi rubuce daga Sayyid Sadiq Shirazi akan wannan mawqif ɗin, domin a risala amaliyansa ai yayi tarihin a'imma, kuma ya zo akan tarihin Imam Jafar Sadiq alaihi salam. Amma a wannan wurin fakat ya ce mahaifiyarsa Fadima, wadda ake ma alkunya da Ummu Farwa, haka kawai ya faɗa. Bai zo ya tabbatar da cewa yana da alaka da kaza da kaza da kaza da kaza ba, bai ce ba. To in Yasir Habib ya taya kaga me ya dame ni, tunda ba shi nake bi bane. Muna da mushtarikati ne ni da shi, muna da mushtarikati ne ni da shi a wajen bara'a da maƙiya Allah da faɗiwa mutum da jur'a in faɗa maka gaskiya ko za ka gaza bacci bai dame mu ba. Ya mushtarikati nake da su, amma ba shi nake bi ba, ni ina bin marja'iyya ɗita ne. Kuma in kuka duba zaka ga in kuka Al-Muhtadi, wakilin Sayyid Sadiq Shirazi na Bahrain, yayi raddodi da yawa akan Sheikh Yasir Habib, da yawa yayi raddodi da yawa. Alhali wancan shi wakili ne na Sayyid Sadiq Shirazi, Yasir Habib ba wakilin shi bane. To mushkilan da muke fama da shi shine su duk wanda ke ansan albashi, to in bai yin kazar-kazar ya ɗan motsa, za a ga kawo kuɗin banza ake bashi, bai da aikin yi ne. To shi sa wasu lokuta duk da za su yi su samu abin da za su ɗan yi, sai sun ɗan samu wani abu domin dai albashin ya zancewa da dalili ake cin wannan albashi ne. To kuma muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu lafiya, da ya ba mu lafiya daga abin da su yake damun su. Mu Allah, muna ma Allah godiya da ya ba mu lafiya daga abin da yake, daga ita cutar da take damun su. Kuma da'ima abadan ina faɗa ina ƙarawa, ni shaksiya ta ba kowa bane, ni bana itibarin kaina ni wani abu ne. In ka ji, in kana so ka ga na fusata, ka taɓa Fadima Zahara salamullahi alaiha, ko ka taɓa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, ko ka taɓa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, zan yi fushi. In kana so ka ga na fusata na fita control, ka gwada wargin tauye wani muƙami na manzan Allah ko Fadima Zahara salamullahi alaiha. In kana so ga fushi na, ka zo ka nemi kore wani abu da ke cikin shi'anci dan batariyancinka. Ni a nan ne nake da ƙarfin da nake iya magana, amma ni ba kowa bane. Duk wanda yake iya zagi na yana da dama. Dan ka zage ni bani barin zagin Abubakar, dan ka zage ni bani barin zagin Umaru, dan kar ka zage ni ba zan daina tsine ma Umar da Aisha ba. Ma daman cewa mutum ya iya ba da lokacinsa ya yi gwagwagwa don karɓo haƙƙinsa, ya kuma kalli wanda ya ƙwace masa wani abu ko a matsayin khawarij, ko da yana da wulaya da Imamu Ali, ya kalle sa a matsayin ɗan Hindu ko ya kira ɗan Hindu ko yana da wulaya da Imamu Ali, to me zai hana in tsine ma Abubakar da Umar da suka ƙwaci hilafa ilahiyya, suka yi gasabu ɗin Fadak, suka yi gasabu ɗin Fadima Zahara, gadon Fadima Zahara salamullahi alaiha. Ala ayyi halin, duk tafiya da kuma al'umman da suke hadafinsu ba Allah bane, ba addini bane, to ba ka rasa samun tuɓa-tuɓai a cikin tafiya. Duk yadda suke tashaddu da su ne na Allah, da gwada maka al'umma su ne na Allah, su ne na gargaru, su ba 'yan London bane, da abin da ya kama da wannan. Akwai abubuwa misali da zani badawa a nan, misali zan bada. Daga wannan misali da zani badawa, akwai wasu mutanen da misali su suna iya sabawa da marja'iyyansu akan wasu abubuwa, ba mu sani ba su ma ana kiran su jahilai ko kuwa. Sanin kowa ne misali, Ayatollah Khomeini shine ya asasa Yawmul Qudus al'alami, shi ya asasa wannan Yawmul Qudus din, har ya taba umarni a yi ta a Makka a aikin haji, wanda wannan shekara Saudiya ta buɗa ma alhazai wuta ta halaka da yawa daga cikinsu. Wani tarihi ne sananne. Amma wasu na nan suna bin wata wannan marja'iyya, amma ba sa yi ɗabbaka wannan abun a inda suke, ba sa yi. Ba mu sani ba suna challenging ɗin marja'iyyan su ne ko jahilai ne ba su san da wannan ba. Allahu ya Allah, ban sani ba. Mu ɗau misali da wasu da yawa da suke a Najeriya. Ni shaksiyan zan faɗi iya abin da na sani. Na haɗu da maluma daban-daban masu haɗari manya. Ba a nan nake magana a Iran. Waɗanda duk waɗanda na haɗu da su Zahirin abin da na fahimta kuma suka faɗa, suna tare da da'awar Sheikh Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky, suna tare da ita. Amma akwai wasu mutane da marja'iyyansu guda ne, amma kuma ba sa yarda da shi. Ban sani ba me yasa suka saba marja'iyyarsu akan wannan. Me yasa? Ana la adri. Har ina tuna wata rana wani da ake kira al'imani, wannan al'imani ya muna wani dogon jawabi akan sha'anin abin da ke faruwa, masalan ko sha'anin Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky da waɗansu da suke mahawalan su bi su. Shi wani al'imani ɗin nan ɗan takaribi ne na kashi daga tari, ɗan takaribi ne sosai. Ya ce amma sun ƙi yarda, sun ƙi karɓa. Ai so da yawan ku ba ku abin marja'iyyan ku kukan ku. To me ya dame ku da marja'iyyan wani kuma? A balantana ni ban saba marja'iyya na ba, tahiyya ta ba ta saba tahiyyar marja'iyya ta ba. In akwai da duriyat din marja'iyyan shiraziyya, to ta tsoro ne akan umurni da nagari da hani daga mummuna, da'ab akan karatun fiqihu da ahlaq da sira na a'imma, bayyana bara'a, bayyana wula'a da bayyana bara'a. In ana magana da duriya ce in abin da ake nuna in ka bar su yalla baka kan wannan haɗi din, to wannan yana daga ciki. Taɓa rumuz duk ƙibansu duk girman su, ka daguri hancin Abubakar, wannan yana daga ciki. Da wasu matsaloli da yawan gaske, wasu mawaƙif ne na addini, wasu mawaƙif ne na siyasa. Misali irin ra'ayinmu na a duniyar musulunci ba gidan kwaso, a duniyar musulunci ba kwastom, da abun da ya kama da wannan. In ka dawo a duniya da wadan kuma muna da bayyana bara'a da bayyana wala'a. Wa'annan abubuwan su ne da duriyati ɗin. In ana akwai abin da zani iya kira in saka ta'abir in kira su da duriyati ɗin ta haɗi ɗin mu. Amma irin wannan mas'aloli ba mas'aloli ne ba waɗanda marja'iyya ta yi tarkizi akan su, waɗanda in ka bar su ka saba marja'iyyanka. To ko da ko marja'in ne, balantana Yasir Habib da ba marja'i ba ne kuma ba shi nake bi ba, tashi daban tawa daban. Amma dai ba wai ina wanke kaina ba ko in kore shi daga sahadi ta. Ni mun haɗu da shi wurare da yawan gaske, ba wai ina son kar a gwaman da shi ba ne. Tafiyan ta min a haka ɗan London ta min wallahi sosai, ina alfahari da haka jiddan a wajen kare Fatima a matsayin ɗan London, hakan ya min jayyid. To saboda haka wannan shine na karɓa ne kawai ga 'yan uwana da suka nemi in yi tsokaci a kai. Wala Allah da na san ba za su karɓa ba, kuma ba za don ba su shirye wanda yake shirye da yayi faɗa da kai, duk abin da zaka faɗa masa ai ba zai karɓa ba. Kuma al'ummar da muka auna muka fahimci cewa sun yi ban hannu da adalci, al'ummar da muka auna su muka fahimci tun daga diddigen su har tsoron kansu makaryata ne, to irin wa'innan mutane baka da magani zaka ba su, sai dai saƙon mu kullum guda ne, shine ba wanda isa ya hana mu abin da muke yi. Wannan shine saƙon mu. Za a tsine ma Abubakar ɗin duk uban da ce ba a yi mu za mu yi. Wannan shine. Babu wanda isa ya hana mu, ba mu kuma hana kowa ya bi abin da yake yi ba, ya kai abin da ka fahimta. Mu za mu tafi akan abin da muka yi imani da shi. Ba ma son ka yaba muna, kuma ba ma tsoron kushenka, ba ma tsoron harshenka, ba ma tsoron alƙalaminka. Hanya ce ta Allah, komi za mu iya haɗuwa da shi. Abin da muke fata ga Allah ya ba mu haƙuri da juriyan tsayawa akan wannan hanya, duk da yawan maƙiyanta da yawan munafukai da suke gittawa akan hanyar. Amma alhamdulillah, abin da muke ma Allah godiya, maƙiyanmu, maƙiya Ahlul Baiti ba su iya hana mu barci. Muna iya bacci sa da muka so yin bacci, kuma muna cikin nishaɗi a rayuwa. Ba mu zama kullum cikin ɓacin rai da baƙin ciki ba, muna jin cewa waɗansu sun takura mu daga al'amarin mu. Wallahi a'a, ba mu ma san suna yi ba, ba mu ma san da abin gaba. Muna cikin raha ɗin mu, kwakkalle mu ya san cewa alhamdulillah ba ma cikin takura. Amma muna ma Allah godiya da Allah sa sautin mu yana hana ma maƙiya Fadima, masu kare maƙiya Fadima bacci. Kullum firgici suke da mu. Mi dan kwanne ya ce ya dan kwanne ya bullo, za ga sun turo yare suna zagin dan kwanne. To ala ya hale, wannan ababuwa ne wanda ya fi ni an zage shi, kuma dole su zage ni dan na zagi masoyinsu Abubakar, dole su zage ni dan na zagi masoyinsu Umar bin Al-Khattab, dole su zage ni dan na zagi masoyiyarsu Aisha, dole su ƙi ni dan ina ƙin Abubakar, dole su ƙi ni dan ina ƙin Aisha, dole su ƙi da ina ƙin Umar bin Khattab. Duk waɗannan masoyan su ne. Allah ya haɗa su da su ranar kiyama dan alfarman Fatima Zahra salamullahi alaiha. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. Da haka wannan na ansa ne ga 'yan uwana in fayyace musu zare da abawa akan cewa ban sauka kan layi ba na abin da ake kira marja'iyya na, ko durugume in ni jahili ne. To ina nan akan sha'anin tahiyyar marja'iyya na, ban sauka ba, ban sauka ba, ban sauka ba. Amma dai ba ina kore jahilci akan kaina ba, kamar na faɗa, duk da ni buɗe littafi in na karanta shafi na farko ne ya zama duk abin da ya kunsa na sani, to in Allah ya so na biyu ina ganin sabon abu. To ganin haka da nake kowace rana da kowane lokaci ya gwada min ni jahili ne. Da haka kullum neman ilimi ne nake nan gayi. Allah subhanahu wataala ya muna muwafaka. Zan yi amfani da wannan dama in sake jaddada kira zuwa ga ƴan uwa muminai akan mashru'u mu na ginin makaranta Ar-Rafida wanda muke yi a nan saman masallacin Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, wanda karatun da muka yi a shekaran jiya na zo da wannan magana, yau ma zan ƙara karara ta cewa muna kira ga 'yan uwa muminai almukhlisai akan su yi hoɓɓasa mu ga cewa mun ƙare wannan mashru'u ɗin, mun ƙare wannan makaranta ɗin wadda ta yi watanni tun kafin mu'tamar raben wani aiki ya juya a ciki. Wani kuma yi mu'tamar ne a cikin Zulhijja. A yanzu kenan watannin da yake bata haura ta kai kamar abun da bai ka samu wata 3 da wani abu raben mu da aikin ya motsa. To har yanzu dai muna sake tunatar da muminai aikin ba namu ba ne, aiki na hidima ne wa ahlul baitin nubuwa, aiki hidima ne ga Fadima Zahara salamullahi alaiha, aiki ne wanda ya sa ruwansa a ciki, wanda ya ba da gudunmuwa a ciki zai faranta ran a imma salamullahi alaihim. Ko ba komi irin wa'annan munafukai da suka yi yawa, wa'anda suke ta sace imanin 'yan shi'a, suna ta ɓata aƙidun 'yan shi'a, suna mai da 'yan shi'a salafawa. Irin wannan makarantar za ta samar da wasu matasa wa'anda matasan da inayan Allah za su ci gaba da da'awa, wa'anda za su hana intishar ɗin wannan guba da aka watsa a cikin shi'anci a yau, wanda za ga ɗan shi'a amma ɗan salafiya bisa mimbarin Imamu Ali, amma kuma shi ba umawiye ne. Zai iya taraddi akan Muawiya, zai iya taraddi akan Umar la'anatullahi alaihi, zai iya taraddi akan Abubakar la'anatullahi alaihi. Irin wa'annan yan shi'a bari gurbi maciya amanan Fadima Zahra salamullahi alaiha la'anatullahi alaihim, batriyawa marasa amfani. To su ne muke daga cikin haɗin mu da muke ganin cewa wannan da'awan za ta iya ta ɗore ta kai ga gaci, shi ne samar da makaranta irin wannan wadda ita ce za mu dogara da ita da inayan Allah da ƙarfin Allah subhanahu wata'ala, ya zama cewa wannan rafidanci ya zama yana rayuwa a cikin al'ummarmu, yana rayuwa a duniyar Hausa. To saboda haka wani aiki ne wanda mu muna yin iya abin da muka iya yi. To saboda haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, masu rige-rige su yi rige-rige, aiki ne na taimakon addinin Allah, aiki ne na taimakon mazhaba ahlul baitin nubuwa. Kar ka bari shaidan yayi tasiri ko yayi mamaya a kanka, ka kasa ba da gudunmuwa a wajen ɗora wannan aiki na ci gaba wanda zai samar da makaranta ta koyar da aƙida ingatatta ta ahlul baitin nubuwa, wadda ba ta da alaƙa da batriyanci, ba ta da alaƙa da nifaq, wanda zaka ga mutum yana kare maƙiyin iyalan gidan manzon Allah da sunan shi dan shi'a ne. Allah ya kare mu. Saboda haka kuma kamar yadda na faɗa, hanyoyinmu na farko ɗin nan da ake bi, ko dai Malam Siraja Doro ko kuma Malam Sheikh Royal ko kuma ni, duk wanda Allah subhanahu wataala ba dama tuntuɓa a ciki, to insha Allah saƙon yana iya isa domin mu ga mun tada wannan aiki, mu yi Allah ya nuna mana mun yi nasaran kammala shi, wanda ba ƙarfin mu ba ne, ba dubaran mu ba ne, ba iyawan mu ba ne, aiki ne na Allah, aiki ne na a'imma. Saboda haka da alfarman Imamul Hujja alaihi salam sahibul asr wa zaman da inayan Allah, wannan aikin zai kai gaci. Amma muna neman gudunmuwa da agajin rafidawa akan wannan aiki din. Da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul daba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqal jadid habab rasulillah, sai wani sabon haɗuwa in Allah ya yarda.